Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shawarwari uku zan ƙara game da neman mafita. Ta farko, mu inganta rayuwar matasanmu, musamman ɓangaren iliminsu da tarbiyyarsu da sana'arsu. Idan an lura, 'yan siyasar da muke kuka da halayyarsu suna rabauta ne da jahilci da rashin tarbiyya da rashin sana'a na wasu daga cikin matasanmu. To idan muka cire wannan jahilcin, muka cire wannan rashin tarbiyyar, muka samar musu da sana'a, ɗayan biyu zai faru: ko dai su je neman matasan da za su yi amfani da su wajen cimma burinsu da son zuciyarsu su rasa, ko kuma in sun samu, mu ma muna da matasanmu masu ilimi da tarbiyya da sana'a waɗanda za su yi maganin shegantakar waɗancan. Shawara ta biyu, mu ƙarfafa ƙungiyoyinmu. Muna da ƙungiyoyi da yawa, amma suna da rauni mai yawa. Da so samu ne sai a rage yawansu su zama masu ƙarfi ne. In haka ba ta samu ba, to duk inda ƙaramar ƙungiya take, kamata yi ta nemi wata babba ta jingina da ita don a dinga haɗuwa ana yin aiki mai yawa mai ratsa al'umma. To wanda muka rasa shi a makaranta, ba mu same shi a ƙungiyoyi ba, sai mu tare shi a masallaci. Sai zamana muna aikawa da saƙo, muna aikawa da saƙo har mu cimma burin da muke fata. Da zarar Allah ya taimake mu, za mu iya dunƙulewa a bayan ɗan takara ɗin da muke ganin mai nagarta ne. Ba mu rarrabu ana tsoron kada fa ya faɗi wani ya ci ya ƙi tafiya da mu ba. In muka yi haka, da yardar Allah za mu samu nasara. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.